Ga mu
Uwa, ga mu mun fito tattaki akan janabin manzon Allah, wayanda suka taɓa gashin kan manzon Allah. Saboda haka 'yan uwa a fito, a yanzu haka ana haɗakar fita. Masoya manzon Allah, muna nan a masallacin Juma'a, mun haɗa a nan dandazo, za mu fita domin kare haƙƙin Muhammadu Rasulullah. Masoya manzon Allah, ba a ɗauke wa kowa ba, a fito domin kare alfarman manzon Allah. Yanzu haka muna dab da fita wannan harka. Yan uwa a fito, muna nan a masallacin Juma'a, a fito masoya manzon Allah, ba a ɗauke wa dukkanin masoya Annabi Muhammadu ba gaba ɗaya. Ɓarin gidan Kabara nan masallacin Juma'a.
Na gidan sarki ko?
Na gidan sarki, muna nan a gurin a yanzu haka. A fito masoya Muhammadin Rasulullah, masoya farin jakada, domin kare janabin Annabi Muhammadu sallallahu ala alihi wa sallam.
Dama an sani cewar mu rayuwar tamu gaba ɗaya dama shi muka bawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka fansar rayuwar mu ga manzo Allah. Ko yanzu aka kira to za a gani yanzu.
Rai da jiki da ruhi fansa ga Muhammadin Rasulullah, baban Fadima.
Eh,
Gora.
Yayi wannan lalle yan uwa a fito, kowa ya fito ya bar duk abin da yake, domin wannan aiki ne wanda duk shine halaccin da zamu nuna manzo Allah. Kowa ya fito, ga mu nan gidan sarki, masallacin Juma'a, muna kallon gidan Kabara, barin nan daidai titi mai kallon gidan Kabara. Lalle lalle yan uwa a fito, kan wanda ya zo na a fito baki ɗaya.
A fito cikin salama da Allah. A fito cikin salama, dama mu masoya Annabi an san mu da abin nan, amma dai a fito cikin salama, kar a fito da tarzoma da Allah. Allah ya kara Annabi daraja.